Assalam wa rahmatullah. Ya ce malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, amin. Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce malam, ina son wata yarinya da nufin aure. To amma a duk lokacin da na tura magabata na, sai babanta ya ce min in jira, gashi ni kuma aure nake so, kuma gaskiya ba ni da wata tamkar ita. Dan Allah malam, ina son a bani shawara, na gode. To abin tambaya shine, shi baban da ya dakatar da kai ya ce ka jira, ya sa maka iya lokacin da za ka yi jiran? Ya ce ka jira zuwa wata kaza ko zuwa shekara kaza? Idan ya ce haka, to abu na biyu shine kai ka dubi kanka da yanayinka, za ka iya jira zuwa wannan lokaci ɗin? Idan za ka iya, falillahi alhamdu. Sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba ko? Kuma tafiya sannu sannu kwana nesa. Kuma Bahaushe ya ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Da haka duk abin da aka sa masa rana zai zo in dai an yi haƙuri. To amma idan yana cewa kawai a jira a jira, bai sa rana ba, to maganar gaskiya baya so ne. Nauyinku yake ji ya fito ya ce muku ba za a yi ba. Kora da hali yake muku. Bahaushe ya ce kora da hali ya fi kora da kara. Da haka ya kamata ku ɗauki alama, ku gane. Duk mutumin da zaka zo ka ce kana son yarsa da aure, ka turo sau ɗaya ce a jira shi, sau biyu a jira shi, kuma bai faɗi lokacin da za a jira shi ba, ai kaga wannan so yake ce maka ba za a yi ba, amma yana jin nauyin ya fito ya ce ba za a yi ba ɗin. To idan kuwa hakan ne na biyun ba na farkon ba, to ina baka shawara ka rage wa zuciyarka son ita wannan yarinya, domin duk san abin da ba za ka same shi ba ya zama me? Ya zama ɓata lokaci, ya zama ɓata lokaci. Ka saba wa zuciyarka da rabuwa da ita, da janye mata a hankali a hankali har ka saba, kuma kai ta roƙon Allah ya maka sauyi na alkhairi. Wannan shine. Takarda ta biyu ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yace malam, ina fama da waswasi a zuciya. Wani lokaci tana raya min cewa idan na aikata kaza na kafirta, ko kuma idan ban aikata ba na kafirta a cikin zuciyata. Daga baya kuma sai in aikata abin. To malam, menene hukuncin hakan, kuma wace hanya zan bi in daina haka? To da kamata ya ka gaya mana me take riya maka in ka aikata ɗin ka kafarta. Akwai tabbas abin da zuciya za ta iya riya maka in ka aikata ka kafarta, kuma da gaske ne in ka aikata ka kafarta. Akwai kuma abin da zuciya za ta iya raya maka cewa in kai ka kafirta, kuma a zahiri in kai baka kafirta ba. Shi riyawar kaɗai a zuci baka kai ga aikatawa ba, ko mun girman abin da kariya ɗin wannan bai kafirta ka ba. Amma aiwatar da shi a aikace to yana iya tabbatar maka da hukuncin kafirci. In zuciyarka ta riya maka ka zagi Allah kuma ka zage shi, ta riya maka ka zagi Qur'ani ka zage shi, ta riya maka kai kaza, to wannan kaga in dai ka biye mata, to ko shakka babu wannan kafirci ya tabbata. Amma inda kawai riya ma take yi baka aiwatar da abin ba, to riyawar kadai ba zai mai da kai kafirci ba. Kuma akwai addu'o'in da zaka rinka yi har irin wannan waswasin ya daina zuwan maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yana daga cikin addu'ar waswasi, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Idan ka ji zuciyarka ta ne maka waswasi na aikin sabo, to sai ka rinka yawaita wannan zikirin, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Ko amantu billahi wa rasulihi, amantu billahi wa rasulihi, ko Allah Allah la ushriku bihi shay'a, Allah Allah la ushriku bihi shay'a. Wannan duk addu'o'i ne da suke kore waswasi, musamman dangane da abin da ya shafi shirka ko makamancin haka. Shi yasa zaka a cikin azkar, littattafan addu'o'i, ana yi wa addu'o'in title da du'a'u menene? Du'a'ul khawfi min ash-shirk.
Haka ake sa musu title. A cikin Hisnul Muslim akwai ta du'a'ul khawfi min shirki, duk zaka ga an jero waɗannan addu'o'in. Addu'a tsoron shirka, ma'ana addu'ar mutumin da shedan yake riya masa shirka a zuci, to sai ta nanatawa dan Allah ya kawar masa da wannan, kuma ya dage kada ya aiwata abin da zuciyar tasa take saƙa masa. Takarda ta ƙarshe ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya taimaki malam, Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ji kan magabata, amin. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Ya ce don Allah malam, ina son a yi tunatarwa da jan hankali akan matsalar da ke faruwa tsakanin samari da magabatansu a yanzu haka. Sautari malam, saurayi yana da sana'ar shi, amma idan ya kawo maganar aure gida, sai a kafa mai sharaɗin sai ya gina gida ko kuma su yi mai kwatance da wani a unguwarku wanda shi ba auren ne a gaban shi ba. Ƙarshe malam, idan mutum bai kai zuciya nesa ba, sai ya faɗa tarkon bariki ko saƙon bariki, oho, mana dai sai ya faɗa aikata zina. Allah ya kiyaye mu da aikata haka, amin. To gaskiya ne, iyaye da dama sukan yi wa 'ya'yansu irin wannan, dan ko ni na shiga maganganu makamantan wannan da yawa. Za ka ga saurayi yana da abin yi, amma iyaye sai su kafa masa sharaɗin sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. Akwai saurayin da ya zo yana son ya aure, iyayensa suka ce in dai da gaske yana son ya aure, to ya fara ajiye kuɗi kaza su gani. To su kuma wani lokaci kuɗin aure ko kuɗin mai karɓar sana'a ba taruwa suke ba, kuɗi ne na biyan buƙata. Duk abin da ya taso masa, Allah zai rufa masa asiri ya yi, amma ka zo ka samu jinge kuɗi a tare da shi, ba za ka samu ba. To gaskiya ta wannan ɓangare iyaye suna taimakawa wajen lalacewar 'ya'yansu samari. Akwai wasu samari da ba zan iya tunawa ba, 'yan wasu watanni da suka zo min gungu guda, na karɓe su a nan har na je da su gida, sun yi min dogon bayani irin waɗannan. Suka ce abokansu da suke zina, Allah kaɗai ya san yawansu. Kuma sakamakon irin wannan ne iyaye duk sun daƙile su, sun hana su yin aure. Da mutum ya yi attempting sau ɗaya ya ce zai yi aure aka hana shi, sau biyu ya ce zai yi aure aka hana shi, shikenan sai ya koma lalata 'yan matan. Su ma matan suna nan da irin haka. Ko a kwanan nan, bai fi kwana 2 ba ko 3, wata yarinya sai da ta tare ni a ƙofar gida ta gaya min haka. Iyayenta ta yi ta yi su aure, su ba ta dama ta yi aure ga wanda take so, bai da wani abin da kushewa, sun ki. Kuma ta isa auren, babban budurwa. To yanzu idan ta kauce ta koma zina, ya za ku yi da ita? Ba ma za ku sani ba. Kar ka ɗauka za ka sani, ba za ka sani ba, saboda dabarun zamani sun kawo ba za ta taɓa yin ciki ba. Akwai abubuwa da yawa na magani da za ta yi zinar, in ma ta zo yin aure, don tsoron kada namiji ya san cewa an sadu da ita, za ta yi tsarki da wasu chemical, virginity ɗinta ya sake komawa, ta koma kamar budurwa, kamar virgin, amma wallahi ba budurwa ba ce. Wata ta je asibiti a ɗinke ta, wata ta sha waɗansu magunguna ko na bature ko na gargajiya, ta yi tsarki da su, su matse ta, sai kaga kamar budurwa ce. To iyaye kuna taimakawa wajen wannan, ku ji tsoron Allah. Mu koma rayuwar baya da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, ita ce mawarwara a rayuwar mu ta yau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum idan mutum zai yi aure, abin da yake bincika sana'arsa, ba abin da ya tara ba. Sana'arsa, ba abin da ya tara ba. Ina fata an gane. Kuma ku lura da ƴaƴayenku, akwai ɗan da ko shekara nawa zai ba zai ce ma zai yi aure ba, saboda shi sha'awarsa ba a kusa take ba. Wani lokaci sai a ce ya za a ka ce kana son aure, wanka ma bai ba. To ai halittar wansa da tasa daban. Wansa sai ya kai shekara nawa bai yi tunanin aure ba, sha'awa bata motsa masa ba, amma shi ba haka halittar jikinsa take ba. Shi yasa ko iyaye a da ba sa cewa dole sai ya ta yi aure sannan kanwa za ta yi. Kallon ginin jikin mace ake. Wata yanzu nan da ƙananan shekaru sai kaga ta girma, to ta nuna tana son aure. Kamar mangwaro ne a jikin bishiya ya nuna, sai ka tsaya me, sai a tsinke shi a sha.
Ba da lada.
In kwa ka bar shi, to bulbuli ne zai cinye shi ya lalace, ƙarshe ya tsinko ya riɓe. Da haka iyaye masu albarka, ya kamata ku fahimci wannan, duk da cewa ku iyaye tausayi ke ɗaukar ku, to amma ku sani kowa da ƙaddararsa. Tausayi ke ɗaukar ku. Shi wani uban yana tausaya wa ɗansa kar ya zo ya sha wahalar gidan haya, ya sha wahalar kaza.
To komai na rayuwa kaddara ce. Ba dole ba ne dan kai kayi gidan kanka kan kai aure kuma ya zama ɗanka shi ma kaddararsa sai yayi gida zai aure. Ba dole ba ne. Kuma mutum nawa ne yayi auren a gidan haya daga baya kuma Allah ya mallaka masa gidan kansa? Su suka fi yawa a ƙasar Hausa. Ko ba haka ba? Abin da kawai zaka kalla ɗanka yana yi, yana da zuciyar nema. Ni ma bana goyon bayan kai wa ɗa aure, amma ɗora shi akan hanyar yayi, koya masa sana'a, koya masa tattali, shige masa gaba ya aurensa. Amma illar in ka je kai masa aure, to fa ka sani ka shirya riƙe masa mata, to wannan kan ba gata ba ne. Amma duk lokacin da ɗanka ya zo ya ce zai yi aure, sai ka ce to ka tanadi sadaki? Eh, na tanada baba. Ka tanadi kuɗin zaman haya gida? Eh. Yaya sana'a ka? Kana sana'a? Eh, falillahi alhamdu. Shikenan, sai ka je ka sa masa albarka ya auren, sai ka ƙyale shi. Ɗan abin da ba a rasa ba, wani sau da dama in yi auren arzikin ya fi buɗe masa. Ba ta ne aure yana kawo arziki ba, amma aure yana iya zamowa sila ta arziki. Domin haka Allah ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadlihi. Ubangiji ya ce maza maza duk budurwar da ta isa aure da saurayin da ya isa aure da bawa da baiwar da suka isa aure, ku haɗa su aure. Sai Allah ya sharaɗi ya ce in ma talakawa ne, ni zan wadata su da falalata. Sayyidina Abubakar ya ce ku cika wa Allah sharaɗinsa, zai cika muku nasa. In dai kun haɗa auren, to ku ƙyale Allah, in dai suna nema zai buɗa musu. Kuma mu mun sani, mu ganau ne ba jiyau ba. Kuma da yawan ku na san ganau ne ba jiyau ba. Rayuwar gwauro ta fi rayuwar mai aure wahala. Gwauro ya fi kashe kuɗi, ya fi wahala. Amma duk lokacin da kai aure, ka sani abincin da kake ci kana gwauro kai kaɗai, to kai da matar sai ku ci, Allah ya muku albarka har ku rage. Amma gwauranta ai ba abin da ya kai ta bala'i, ko ta namiji ko ta mace, babu abin da ya kai ta bala'i. Wallahi, ko ta namiji ko ta mace, wahala ce tsantsagwaro, ba komai sai wahala a cikinta. Yanzu indomin da zaka je ka ci da kwan da za a fasa maka ya ci ku ci kai da matarka. Da gwangwanin shinkafa biyu ko uku ka siya da mai da gwangwanin wake ɗaya, tsaf za ku ci ku zauna lafiya. To tsiyar ka ci indomin, ka ci kwan, sha'awa ta tashi, kuma ba inda za ka. Ka ɗana wa kanka bam ɗin bala'i, kuma dole ka ci. Ina za ka je ka samu abincin ba wajen mai indomin ba? Ba yadda za ka je ka samu abincin. Iyayenka tun suna baka sun gaji, sun yi sadakar, sun yi sadakar, hatta dawo tana ba su haushi. Da ka shigo gida baba ka za ta ɗauka tsaki, gashi can dai abincin je ka ɗauka. To an gaji da kai, kai ma ba sai ka haƙura ba ka tafi kai zuciya. Da haka wannan ya kamata mu gane, iyaye ku yaye 'ya'yanku, amma dai matakin farko tun kan akai wannan gabar, ku ɗora su akan hanyar ilimi da nema, ilimi da nema, ilimi da nema, kun gaba da su. Matuƙar ka ba wa ɗanka tarbiyya gwargwadon iko, ka kai shi makaranta ya karatu daidai ƙarfinka, daidai ikonka, ka samar masa sana'a inda yake wani abu, to wallahi ka sauke nauyinsa, ka sauke nauyinsa. Ba abin da ya rage tsakaninka da shi sai kai tabinsa da addu'a, kai tabinsa da addu'a, Allah ya riƙa masa, shikenan. Da amma ka ce dole dole sai ɗanka ya yi kuɗi zai yi aure, a ɗala algaiba a mitta kaza inda agreement kuka yi da Allah cewa sai ɗanka ya yi kuɗi zai yi kuɗin? To yanzu ka jiƙa masa aiki biyu, shi bai kuɗi ba bai aure ba, bai gida ba bai aure ba, ai ka jiƙa masa aiki, kuma ƙarshe ya zama tantirin mazinaci ko tantirin mai lalata 'yan matan mutane. To me wa gari ya waya? To wannan ba daidai ba ne gaskiya. Iyaye masu albarka, ya kamata a lura da wannan. Allah Maɗaukakin sarki shi yake raba rayuwa kuma shi yake kasa arziki. Duk kuɗin babanka bai isa ya ma kuɗi ba in kai Allah bai rubuta mai kuɗi ba ne kai. Kamar yadda duk kuɗinka baka isa kai wa iyayenka arziki ba in su Allah bai kaddara za su yi kuɗin ba. Shi yasa Allah ya ce kuɗin kowa daban. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum. Wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum. Da haka kowa da arzikinsa.
Arzikin uba daban, arzikin ɗa daban, sai dai wani na iya zama wasila na wani, arzikin wani na iya biyowa ta hannun wani, amma dai naka daban, nasa daban. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Kuma su matasa ɗin ya kamata ku zama masu zuciya, ba kawai kana zaune lokacin kana saurayi kana tarba inuwa ba, daga waccan inuwa sai waccan inuwa, waccan inuwa sai waccan inuwa, kana ta kallon 'yan matan mutane, sai sha'awa ta ciyo ka kuma ka zo ka ce wa babanka ya ma aure. Da ya zai maka aure a haka? Ai kai ma baka shirya aure ba. Amma wannan inuwar da kuke bi, yau ku hira a wancan dandali, rana ta kore ku, ku koma yamma ku zauna, rana ta kore ku, ku canja ku koma can, rana ta kore ku, lokaci kuke batawa da rayuwarku. Da wannan lokacin da kuke ta bibiyar inuwa, sana'a kuke bi. Kakku raina lokacin 24 hours ɗin da kake da shi, ita wannan yake da shi, ita wancan yake da shi, daidai ya tsinka biyar biyar a hannu, na kafa ma biyar biyar, naka haka nasa haka. Me yasa ya fi ka amfanan nasa? Me yasa ya fi ka morar awoyinsa da mintunansa? Tunani ya fi ka? To kaga ya kamata kai ma ka zama mai tunani. Kuma abin da muke faɗa kullum, kada samari su raina sana'a. Duk wanda kaga ya zama wani a yau, daga ƙaramar sana'a ya zama babba. Kuma in dai ka yadda ka raina sana'a, to ka rubuta wulaƙanci ka aje wa kanka, za ka tare shi a gaba. Ba dai yanzu girma kake so ba, ba ka so a ce kai wani kana kaza, ba ka so a raina ka, to wannan rainin da ba a yi maka ba yanzu ka rubuta shi, zai cimma a gaba, yana nan yana jiran ka. Amma yanzu in ka ɗauka kai mutum ne kamar kowa, yadda kowa yake fita neman halal za ka fita, to ɗaukakarka tana nan tare da kai. Ai ba ƙasƙancin da ya fi ka zo ka ce wani ba ni, akwai ƙasƙancin da ya kai wannan? Amma ba izza da isar da ta kai ba wanda ya isa ka miƙa masa hannu, ba ɗaukakar da tafi wannan. Duk yadda mutum zai so ya wulaƙanta ka, in baka miƙa masa hannu ba, wallahi ka fi ƙarfinsa, inda kwaɗayi da wulaƙanci. To amma da yawan samarinmu zaka ga suna tare da abokansu, wani ya tashi ya je sana'a, wani ya tafi kwadago, wani ya kaza, amma su ba su damu da wannan ba. Kuma lokaci ne yake wuce maka. Su wa'ancan suna saving rayuwarsu, suna amfani da lokutansu, suna gina kansu, kai kuma kana ta cinye laka a banza. Ya kamata irin waɗannan samari su yi koyi da 'yan uwansu samari. Ya kamata iyaye da suke ganin 'ya'yansu suna haka su yi musu hannunka mai sanda. Rayuwa ba ta yiwa da haka, ba yadda za a yi rayuwa ta gudana da haka. Na ba ku labarin wani alarama mai hikima, kullum ya zo wucewa daban samari suna hira, sai ce sannunku da aiki. Amma ya je wajen kolawa almajirai masu karatu, sai ya ce sannunku da hutawa. Sai aka tambaye shi, alarama, ya waɗannan suna zaune a inuwa ba komai, kana ce musu sannunku da aiki, waɗancan suna ta tukurin aiki, suna karatu, suna gumi, kana ce da su sannu da huta? Ya ce waɗancan masu hutun ai aikin yana jiran su, za su yi shi. Ce waɗannan ku da kuka suna shan wahala suna kaza, su hutawa suke, ai yanzu gina rayuwar suke, gaba za su huta. Wannan hikima ce. In ka huta yanzu, to wahalar tana gaba, saboda ita rayuwa dole ce akwai wahala a cikinta, dole ne, ko ɗan waye kai akwai wahala a cikinta. To wahalar ɗayan biyu ce, ko ka karɓe ta kana yaro, in ka girma ka huta, ko kuma ka ƙi karɓar wahalar kana yaro, amma in ka girma fa sai ka wahala, wallahi sai ka wahala. Yanzu da yawa dattawa da za ku gani da tsofaffi suna sammakon bara, ana sanyin da kai yaro mai karam mai jini a jika kana fitowa da kyar, amma su sun yi irin wannan sammakon suna bakin titi. Me kuke tunanowa a rayuwarsu? Yarintarsu ce ba su yi amfani da ita ba. Da wannan sammakon sun yi shi suna yara wajen neman halal, da bai biyo su tsufansu ba. Amma da suka ƙi yadda su yi sammakon sanyi, su yi sammakon ruwa, su yi sammakon kaza da ƙuruciyarsu don su gina rayuwarsu su ji daɗi gaba, suka ƙi wannan. Ana sammako, wasu suna fita su tafi neman abinci, su suna lulluɓa a bargo suna jin daɗin bacci. To wahala sai da ta biyo su, sai sun yi wannan sammakon da tsufansu. Da ka kai ma ka gwada wannan a rayuwarka, ka rubuta ka ajiye. In ka yi sammako da ƙuruciyarka wajen neman halak, to in ka girma za ka huta. Amma wallahi ka ƙi wannan sammakon, ka ƙi wannan wahalar, ka nemi jin daɗi kana yaro, to ka rubuta ka aje, ko ɗan waye kai sai ka yi wahala a gaba. Wannan ita ce ƙa'ida. Alhaji Mamman Shata, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa, in an sha wuya akan sha daɗi, ku ƴan yara gumina nake ci. Kaga wannan da yaran Hausa kenan aka yi ma dara dara dan ka fahimta. Larabawa su kuwa suka ce man lam takun bidayatun muhriqa lam takun lahun nihayatun mushriqa. Duk mutumin da bai sha ƙunar rayuwa a farkonta ba, To ƙarshen rayuwarsa kuma tauraronsa ba zai kwalwala ba. Amma idan kana yaro ka sha wahalar rayuwa, to wannan alama ce ta zaka ɗaukaka. Wasu ɗalibai na sun zo muna karatu, wani ina fassara musu waɗansu abubuwa, suna ta dariya, 'yan birni ne. Nace kun ga duk waɗannan cututtukan ni na yi su, na yi ƙarzuwa, na yi kirci. Na fassara musu ƙarzuwa da kirci, ba san bambancin ƙarzuwa da kirci ba. Wani ciwo ne na fata, a makarantar allo ake yin sa mafi yawa, ko a ƙauye ko a wajen wahalar rayuwa. Ƙarzuwa da daɗin susa, baba rufe mun ƙofa, haka muke faɗa muna makaranta allo. Ƙuraje ne za su kakkama ka a gaɓoɓinka, su riƙe ka su hana ka tashi. Kuma a da iyaye da suke mana maganinsa, zuwa za a yi ba tausayi, tausayin kenan, a sa shuwaka da toka a wanke ka kamar tukunya, ka yi jini, sai a baza ka a rana, sai ka bushe, to shi kenan sai ka tashi. Na yi ƙarzuwa, na yi kirci, na yi makero, da a makaranta allo. Amma da yawan mutane sai su rinka ganin a banza kawai ka zo ka samu dama ko wani abu makamancin haka. Ba haka ba ne, rayuwa ba ta yiwa da haka, wallahi ba ta yiwa da haka. Ba mu sani, dan binni ne a cikin garin Kano aka haife ni. Lokacin ina yaro ba zan iya tuna lokacin da nake ganin ɗauke wuta ba. Lokacin duniya tana zaune lafiya. Mulkin Buhari na baya, ban manta ba, 80s aka kai ni karatun allo, 78, 79, ƙarshe-ƙarshen mulkin Hamza Abdullahi. To amma a haka aka kai mu ƙauyen da ba ruwa ba wuta. Haka ake ba da aranmu a makarantar allo, a kai mu gona mu yi aikin ƙwadago, ba wai fa don a ba mu kuɗi ba, yadda ka san ana ɗaukar 'yan bursuna aro. Kuma yaron da ya tashi a binni, binni lafiyayyen binni irin na wancan lokacin, ba yanzu binni binni ba, a kai ka ƙauye. Akwai abin da ba zan taɓa manta ba, aka haɗa mu da 'yan ƙauye, wasu yaran Katafawa, yaran Kamantan, Kagoro, Kaje, Cawai, arnan Sauzan Zaria. Yara ne wanda su daman sun tashi akan noma, sun iyata. Wata rana an are mu daga gonan, daga gidan malamin mu, aka kai mu mai noma a gonar wani. Rike fatanyar ma ni ban iya ba, koya nake, amma wallahi ina riƙe fatanyar ba zan taɓa mantawa da wannan ba a tarihin rayuwata, har yanzu taban yana kafata. Haka na ɗauki fatanyar da ƙarfi na sari kafata, sai jini fa. Amma abin da wanda yake kaina yake cewa zuba ƙasa, zuba ƙasa, haka na ɗebi ƙasar kuma na zuba, na ci gaba da fatanyar. Idan muka samu daman, in ka shanye, in aka baka tuwo, mu ba bara muka yi ba. Mun yi noman malam, mun yi dako a kasuwannin ƙauye, da haka muka yi karatu. In ka samu silai 5 sai kai sati kana cin kayanka. Idan aka baka tuwo a gidan malam, miya ta ƙare, baka isa da wasa ka ce a ƙara miya, ka isa? To kun san yadda muke cinye gayan tuwo? Haka muke ɗora shi akan garwashin wuta yayi ɓawo-ɓawo, da haka muke ƙarasa gayan tuwo. Kunu zai yi sati, daman baka isa ka sha kunu da siga ba, wane kai? To sai kunu yayi sati yana tsami, sai malaminmu ya ba mu sile 2, sai mu sai siga. Sigan fa kunun ya kai cikin kwanan kaya biyu, amma za a sa masa sigan sile 2. Amma abinka na almajiri, murna muke za mu ɗan ji galmi galmi. Murna kake za ka ɗan ji galmi galmi. Ranar da ka samu kuni da ƙarago, kunu da ƙarago, kuli kuli, haba, ai ranar sallah. To haka duk rayuwar ta yi. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.